Tura dai tana ƙara kaiwa bango, tunda har aka kai matakin da za a je a rarraki sojoji a sansanoninsu a kwashe makamai, wato ba ƙaramin abu ba ne. Sojoji da aka sani a kowace ƙasa cewa su ne mafi ƙarfin dakarun tsaro da ake da su, wadda ba a ma tsammanin soja ya shiga aiki na wanzar da zaman lafiya a ƙasa in ba ta gama ɓaci ba. Wannan aikin ɗan sanda ne. Al'amarin ya fi ƙarfin 'yan sanda tun shekaru da dama, wanda dole aka tsoma sojoji a ciki, waɗanda su aikin soja a ka'ida da tsarin aikin soja shine karewa ƙasa daga external attack, ba internal attack ba. Duk wani hari da za a kawo daga wajen ƙasa, aikin su shine su kare, amma abin da ya shafi samar da tsaro da tabbatar da shi a cikin gida, aikin 'yan sanda ne. To sai zama 'yan sanda tun a lokacin Boko Haram na farko an fi ƙarfin su, an ƙasar ƙarfin su, ya zama an kai lokacin da ɗan sanda ba zai iya saka uniform ɗan sa mai tafi office ba, sai dai sa a jaka ko ya riƙe a leda kaman yayo ce ba ne. Aka shigo da sojoji da tunanin za a yi maganin matsalar gaba ɗaya. Su ma gashi nan wankin hula a iya cewa ya ma kai dare, tunda magana ake ta shekara 10 sha nawa ana rikicin Boko Haram. Duk da dai za a ce kura ta lafa a lokacin gwamnatin shugaba Buhari, amma dai yanzu gashi sun dawo da ƙarfin su, wanda abu ne da aka daɗe ana faɗa cewa lallai akwai yiwuwar cewa wannan ƙarfin nasu zai dawo. Ko shugaban Nijar Tchiani ya yi wannan maganar, ake ta zagin sa daga 'yan Najeriya. Maimakon a yi adalci a bincika, ko ita gwamnatin ƙasar ta bincike akan wannan maganganun da ya faɗa, ba kawai a soki lamirin abin da ya faɗa dan ana ganin ana da grudges da shi ba. To gashi dai ta tabbata, abin da ake cewa za su dawo da ƙarfin su, gashi nan sun dawo da ƙarfin su. In aka ce soja zai aje makami ya gudu, kai farar hula ina ka kama? Shi yasa dole ne a goyi bayan wasu daga cikin gwamnoni da musamman waɗanda suka gabata da suke ba da shawarar cewa ya kamata a bawa fararen hula dama su riƙe makamai, kowa ya kare kansa. In dai soja zai aje bindigar sai gudu, to kai farar hula kana cikin garari, domin baka san ya rayuwar taka za ta kaya ba. Ana tafiya haka, Allah kaɗai san da ake so a kai mutane. Amma kima da daraja ta jami'an tsaro kusan duk an rusa ta a dalilin wannan insecurity din. Inda ana ganin cewa suna da ƙarfin za su iya kaza ko suna da makaman da za su iya kaza, yanzu an gane cewa shi duk ta gina ne wata shiga ba. Saboda haka yanayin da ake ciki alamu ne da suke cike da barazana da rashin tabbas game da dorewar ƙasa. Babu wata ƙasa da za a ce wato rashin tsaro ya yi mata katutu ya da baibaye ta kuma ta tunanin za ta iya numfasawa a gaba. Akwai kuskure, yana da wahala ƙasar ta iya kaiwa labari. Amma ba fata muke yi mummuna ba, sai dai dole sai dudin mu mun gaya wa kanmu gaskiya. Wannan kunshin shugabancin, in dai muka ce da shi za mu ci gaba tafiya haka, za su kai ƙasar inda ba za ta iya dawowa ba. Tunda kamar yadda nake gani ne a wani bayani da Barista Kiban ne ke yi, cewar in akwai wani lokaci da ya dace sojoji su karɓi mulkin ƙasar nan, to wani yanzu ne, tunda har ta kai su kansu ba su tsira ba, a ce janar na soja shi ma bai tsira ba, za a je a fatattake su, so babu wanda zai kai labari kenan. Saboda haka in akwai wani lokaci da yake ganin ya kamata a ce sojoji sun karɓe iko da gwamnati, to yanzu ne lokacin. Na farko su dawo da martabar ƙasar, na biyu su tabbatar da tsaronta, na uku su daidaita sahun kowane al'amari da aka wargaza dalilin demokradiyya. Ba ina kushe demokradiyya ba, amma tana buƙatar a yi mata wankan tsarki, tana buƙatar a gyara ta, tana buƙatar a yi mata kwaskwarima, a yi mata garan bawul ta dawo hayyacinta don ta dace da bukatun mutane. Sai dai duk da haka, kasancewar dokar ƙasa bata hana kowa ya mallaki makami wanda zai masa rijista ba, to yana da kyau duk wanda yake da halin da zai iya mallakar makami da zai masa rijista a hukumance, hukuma ta san yana da wannan makamin don ya kare kansa, ya kamata a nema. Kada mutum ya zauna ya kashe zuciyarsa, ko ka zauna ka ce a kai kaza, kai yanzu ba za ka yi kowa ba, ko da an zo mutum 10 su zo su rarraki mutane sama da miliyan 1 saboda ba su da bindiga a hannunsu. Mutum 10 kaɗai suka zo suka buɗe wuta, sai mutum miliyan 1 su san da dare musu, saboda baka san ta ina ma za a ci maka ba. Kuma mutum 10 nan za su iya yi wa mutum miliyan 1 nan illar da ba a tunani, saboda suna ɗauke da muggan makamai. So lokaci yayi da kowa ya kamata ya dukufa ya nemi makamin shi, amma ya masa rijista. Shine shawarar, kai masa rijista, hukuma ta san kana da mallaka, kana mallake da kayanka a hukumance, ta san da shi. Tsoron da aka farmake ka, kai ma kaga da damar mai da martani, mai da martani, kare kanka. Amma dai ƙasa kimarta, darajarta kullun ƙara rushewa suke, tunda babu wani jami'in tsaro da yanzu kake da tabbas cewa zai iya kare ka da rayuwarka da dukiyarka. Abin da kawai wataƙila suka fi ƙwarewa akai shine idan mutum ya laifi ko ya zagi wani shugaba, maza a je a yi tracking ɗin numbers, a je a kamo shi. Wannan kan sun kware gaskiya, a ina ma jinjina musu akan wannan. Ai zakakuran ma'aikata muke da su a wannan ɓangaren. Amma dai abin da ya kamata su yi din, wanda shine yafi zama wajibi, sun gagara yanzu gaskiya. Ko dai sun gagara yi, ko ba a ba su isasshiyar damar da za su iya yi ba, tunda akwai abubuwa da yawa da suke fitowa fili cewar damar su isa inda ɓata garin nan suke ma hana su ake yi sau tari. Sai sun zo gab da su sai a ce su janye ko su tsaya a iya nan, kar su karasa guri kaza. Sai sun gama cin karansu babu baka sun fice, sai a ce su shiga, ko a ce a gaba ɗaya ma su janye ba. Duk wannan bayanan sun fito fili. To amma tunda duk wannan zarge-zarge ne, wanda suke da hujja wata nan gaba za su fito da hujjojinsu. Mu a matsayin mu na waɗanda ba mu gani ba, sunan wannan abin zargi. Waɗancan da suka ikirari suna da hujja za su fito da dalilansu nan gaba idan lokaci yayi. Amma dai, amma dai, amma dai dole dukkan mu 'yan Najeriya mu gaya wa kanmu gaskiya. In dai za mu shiga tafiya haka, ba za mu sauya kunshin shugabanci irin waɗannan ba, ba za a nemo mutanen da aka gamsu da su jajirtattu ba, ba za a nemi mutane masu nagarta ba, to babu ranar da za a fita daga irin wannan yanayin. Mai yiwuwa sai dai ci gaba da taɓarɓarewa, abin da ba ma fata. Allah ya kiyaye.